Sannan ka hana na kusa da kai gaba. In ba haka ba sai ka ga munkari sannan ka yi shiru a ciki. Amma min haythu itlaq dhikr, amma ta fuskar sakin lafazi, min haythu itlaq lafzi, ta fuskar sakin fatakhulu nafsuhu wa ghayruhu fihi. An gane ko? Maganar sin lafazi, ku yi kaza, shi wanda aka ce ya yi ya shigar da shi kuma ya shigar da waninsa. Misali, Allah ya wa lillahi qanitin, da wanda za ka umarta farko, misali Annabi sallallahu alaihi wasallam ayar. To kaga kenan wannan khitabi din ya haɗa shi sallallahu alaihi wasallam, sannan mu'mini inda gundarin lafazin ba ko an gane ba yawa. To amma kuma sannan kar ka ce to tunda dai ai wannan ni ba a gaya ba, sai mu ce ta mukhatab aidan, shi yasa shi aka umarta sai ya gaya mani. Idan ka kalli malamai misali, Allah ya ƙara musu barka da lafiya da sabati ya kare, za ka isu ne da kallo su gaba wajen yin darbari, kowa na tsammanin haka. To amma wannan ya kore kai ma kana cikin su ne? To da haka shi yasa malamai suna da wato matsayin da sai sun yi kaffa kaffa kada matsayin ya gamu da matsala, kas su bari rashin da'a ya yakushe musu mutuncinsu, a samu khadishu a cikin muruwa. Araftum? Saboda haka malam ke cewa a nan wurin wato a umarnin lafazin in ka kalle shi, shi kansa ya shigo ciki da waninsa. Ina fata an gane? Wa amma min haythu al-luzum shar'i, ta fuskar lazimfa a shari'ancin na nahi la yastaqimu lahu amruhu wa nahyuhu hatta yakun awwal ma'murin wa manhiyin. Ne yake cewa ta fuskar lazimtuwa, shi mai ba da umarni cewa a yi, annahi mai hanawa kai, to wallahi umarnin da ya bayar a yi kaza da hani kar a yi ba zai tabbata ya ɗore gare shi ba, sai ya zama shi ne farkon umartacce, farkon nan ne. An gane kuwa?
Sabanin abin da wato muka so ke cewa da ai fadar malam ka kula da aikin shi.
A'a.
Wato kamar aikin sa ya saba.
Ma'ana Allah ya ce ku yi gaskiya, kai kana kamanta gaskiyar? Kai ya ce ai an ga ka kai ne kan wajen fara, tare da in kayi gafa malam wal kanka kai in ka sano ta kaina nake. To amma wannan bai ko kai ɗin nan a matsayin ka na kuduwa, role model, wani sare mu ka riga ba ko da haka yake cewa wato ya zaka umarci mutane a bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum afala ta'qilun, can cikin Bakara. Kwa dinga umurtan mutane da su yi aikin kirki, sannan ko karanta littafi da fata an gane ko? Saboda ka tana an khuluqin wa ta'ati mithluhu arun alayka idha fa'alta azim. To da haka cewa umarni da ayi da da mara kyau, shi ya ce shi wala ma'mur wa awwal manhi, yafi kowa saurin bin umarnin, yafi kowa kuma hannuwa ga barin wannan. Allah ya datar da mu.
Amin. Wa dhakara subhanahu hadhihi al-usul thalath fi qawlihi: afaman ya'lamu anna ma unzila ilayka min rabbika al-haqqu kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albab alladhina yufuna bi'ahdi Allah wa la yanquduna mithaqahum والذين يصلون أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخاف سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أمدا.
Waɗannan cikin sura 13, suratul Ra'd ta 19 zuwa 22. Ya ce Allah ce ya ambaci waɗannan usul iyo wanda ya san cewa abin da aka saukar daga Ubangijinka lallai gaske. Allah na tambayar annabi cewa wanda ya yarda ya gamsu da cewa abin da saukar Rasul gaskiya ne da Allah, ya ba kan makaho, ai ba ana nufin makaho na ido mai dan jagora ne la fa inna ta'amal absar walakin ashe a makaho a nan shine makaho zu kafiri babban makaho ne, munafiki makaho ne, mai aikata sabo makaho ne in a way, saboda son zuciya ya makantar da shi gabarin gane illar abin da ke kai. Hakikanin mai basira shine mumini wanda imaninsa mai kakke ne, yana kan turba. Don haka Allah ta'ala yake cewa yo wanda ya san abin da aka saukar maka ya Rasulullah gaskiya daga Ubangijinka ne, shin kamar makaho ne? Amsa a ba haka yake ba. Innama yatadhakkaru ulul albab, yo ba kowa ke tuna wannan wa'azin ba fa sai ma abota al-albab. Al-albab jami'i ne lub. Menene lub? Hankali. Ina mabota hankula suke gane wannan hankali ne, hankali ne, hankali mai lafiya, al'aqlu salim da al'aqlu salim. Wani da ce da kai shi kawai yayi aiki na sabo, yayi iskanci, hankalinsa ne ba shi yanci ne, da kaga ba shi da hankali. Wannan suna kiransa al'aqlu saqim, hankali mai ciwo. Amma wanda ya ce a aikin sabon nan zai cutar da ni duniya da lahira, bari in bai, wannan shine al'aqlu salim kenan. So idan Qur'ani ya ce afala ta'qilun, yana magana ne akan hankali mai lafiya, mai ciwo lafiya ba. Ay ulul albab, sai aya da ke biye ta fassara maka aya ta 20 ko ya allazi yufuna bi ahdillah, waɗanda suke cika alƙawuran Ubangiji, wala yanquduna al-mithaq, ba sa warware alƙawarin da aka kulla tsakaninsu da mutane. Akwai almafi an ga kaddara misali a cikin jama'ar Kano, misali Allah ya kama Kano zama lafiya da arziki da ɗaukaka. Kaddara ce Kanawa mun yi shi da za mu unguwannin Kano ne, masana'antu nawa ne, kaza ne misali. Mu da malamanmu da shugabanninmu, to muna da wani kundi da za mu tafi a kai. Dama muna da Qur'ani ai, amma kundin sai ce to ayi kaza, ayi kaza kaza, mutanen unguwa kaza, kar ku bari baƙuwar fuska ta shigo muku unguwa sai kun sanar da jagorori don a san wannan mumin a mutunta shi, kuma a gaya masa dokokin zuwa cikin mu karya za mu yi waje da shi. Kaga wannan kasuwannin Kano ba mu yadda a shigo da kaya iri kaza ba don zai cutar da kwakwalen 'ya'yanmu. Duk da ta taho daga ko'ina sai bincike ta inda ƙwaya za mu yi waje da ita. Kowane bakano ya sa hannu, duk baƙo in ka yadda da ka'idar muka zauna. To na baka misali mafi ne. To ka sa kowa ya sa hannu, sai wani a zo cikin dare a zo da misali kayan maɗin ba shi, sai ya take wannan muwafiq. Ba mu ne. Ina fata an gane ko. To abin da kuka zauna kuka yanke na zamantake dole a cika. Shi yasa Allah ya yabe su da cewa su ne ulul albab, waɗanda suna cika alƙawarin Ubangiji, kuma sannan wala yanquduna al-mithaq, ba sa warware almawafiq da suke da su tsakaninsu. Walladhina yasiluna ma amara Allah, su ne dai ulul albab waɗanda suke sadar da abin da Allah ya ce a sadar, misali zumunta, wa yakhshawna rabbahum, suna tsoron ubangijinsu. Menene bambanci tsakanin yakhafuna rabbahum da yakhshawna rabbahum? Yakhafuna suna tsoron Allah, yakhshawna suna tsoron Allah. To me bambanci? Sai suka ce ai in ka ce yakhashuna Ko yakhshawna kai, tsoron Allah ne da ya kan ilimi. Dan ya ce ina ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Ita ko at-taqwa ka iya ce wanda ma ba shi da ilimi zai yi al-khawf kawai da tsoron. Misali al-khawf, mutum ya ga maciji sai firgita, ba cewa yakhsha al-mayt al-hayya, la la la. Amma al-khashiya tsoron da ya gino akan taqwa, da ya gino akan wato ilimi, saboda wancan aya din. To suna tsoron Ubangiji, sannan kuma wa yakhafuna su al-iqab. Ka duba nan ya ce yakhshawna, can kuma yakhafuna, suna tsoron munan hisabi. Allah ka tsare mu da su al-hisab. Wallazina sabaru, ka karanta wallazina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim, wanda suke yin haƙuri ibtigha'a saboda neman yardar ubangijinsu. Ko haƙuri za ka yi kan abin da ke cutar da kai domin Allah yarda da kai. Wa aqamu salata, suka tsayar da sallah. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, suka ciyar mimma daga, ba ce komai ka bayar ba, min litab'id, yani yunfiquna min ba'd ma razaqnahum kenan. Kenan ba wanda ya ce ka bayar, kar ka yi kullal basat. Sannan kuma suna ciyarwa ɓoye wa alaniyatan, sannan kuma a fili. Da una sayyi'a, suna tunkuɗe mummuna da mai kyau. Mana a jikin su mulmulo dubulan nakiya mai zaƙi ta amarya su bayar. Kaga ba na sai mai haƙuri, an gane ko? Ya zamanto a yi maka mummuna, kai ka kawo kyakkyawa ka aje a makafin wannan. Wa ma yulqaha illa alladhina sabaru illa zu hadhin azim. Sai masu haƙuri, sai masu rabo ka ta fare. To sai Allah ce ula'ika lahum uqubad dar. Kaga ula'ika ay ula'ika al-mawsufuna bima dhukira hadhihi sifat, an gane ko? Lahum jarur majrur, la lahum ya tabbata gare su, ay yastahiquna kenan, sun keɓanta, Allah ya cancanta musu uqubad dar, gida na ƙarshe mai kyau. Allah ka sanya mu cikin su. Kamar da na faɗa, aya ta 19 zuwa 22, suratu ar-ra'd. Na'am.
فجمع لهم مقامات الإسلام والإيمان في هذه الأوصاف، فوصفهم بالوفاء بعهده الذي عاهدهم عليه، وذلك يعم أمره ونهيه الذي عهده إليهم بينهم الذي عهده
عهده
الذي عهده إليهم بينهم وبينه وبينهم وبين خلقه. ثم أخبر عن استمرارهم بالوفاء به، فأنهم لا يقع منهم نقضه.
Fajama'a lahum, sai Allah ta'ala ya tara musu su waɗannan bayan Allah nagartattu. Allah ya tara musu maqamatul Islam, wato darajoji, zangon-zangon mutunci irin na musulunci, wal iman, da kuma imani a cikin waɗannan sifofin. Fa wasafahum bil wafa. Farko dai kaga Allah ya sifata su da alwafa, shine cika alƙawari, bi ahdihi allazi ahadahum alai, irin alƙawarin da ya ɗora su akai. Wa zalika, haka kuwa, ya ummu amrahu wa nahyahu, ya tattaro, ya shafi, ya game umarninsa da kuma haninsa, allazi ahidahu ilaihim, wanda ya ɗora su akai a matsayin alƙawari na gudanar da rayuwa, bainahum wa bainahu, tsakaninsu da shi Allah azza wa jal, wa bainahum wa bain khalqi, kuma tsakaninsu da tsakanin sauran halittunsa. Na'am. Thumma akhbara, sannan Allah ya ba da labari an istimrarihim, dangane da ɗorewarsu, ba wai sun fara ba ne sharfiyar char suka bari, lala, bil wafa, wajen cika alƙawari, bi annahum la yaqa'u minhum naqduhu, cewa ba a samun naqdu, warwarewan alƙawarin da suka yi da gaske, ƙwarai da gaske. Na'am.
ثم وصفهم بأنهم يصلون ما أمر الله به أن يوصل، ويدخل في هذا ظاهر الدين وباطنه، وحق الله وخلقه.
Wa haqqu khalqihi.
وحق
Na wasu ce wa haqqullah wa haqqu khalqihi, naka babu ko?
Sai ce حق الله وخلقه.
Shikenan, wawan ta Al'ataf ne ai.
نعم. فيصلون ما بينهم وبين ربهم بعبوديته وحده لا شريك له، والقيام بطاعته والإنابة إليه، والتوكل عليه وحبه وخوفه ورجائه، والتوبة إليه والاستكانة له، والخضوع والذلة له، والاعتراف له بنعمته وشكره عليها، والإقرار بالخطيئة والاستغفار منها. فهذه هي الوصلة بين الرب والعبد.
To nan sai
وقد أمر الله بهذه الأسباب التي بينه وبين عبده أن توصل.
Ahsan Allah ilaik. Sannan sai ke ce thumma wasafahum, sannan Allah ta'ala ya sifata su ulul albab.
نعم.
Ya sifata su bi annahum yasiluna ma amara Allah bi an yusal, wato suna sadar da abin da Allah ya ce su sadar. Ko ba haka ba?
نعم.
Ba aya ta faɗi haka ba?
Ta faɗa.
Yawwa, suna sadar da abin da Allah ta'ala ya ce ainihin su sadar. Wallazina yasiluna ma amara Allah bihi an yusal.
نعم.
To ya sifata su da wannan. Wa yadkhulu fi hadha zahiru dini wa batinuhu.
نعم.
Ciki da wajen addini ya shigo. Menene ainihin cikin zahirin addini? Suna sallah, suna sada zumunta, suna ba da zakka.
نعم.
Kenan umarni bayyanannu ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen iyar da su.
نعم.
Na ɓoye fa, ikhlasi da tauhidi da tawadu a zuci da inkisari gaban Allah azza wa jal.
نعم. نعم. نعم.
Hadhihi min al-umur al-batina.
نعم.
Wa haqqullahi wa haqqi, haka ne ko?
غيره. حق غير خلقه.
Eh, haƙƙin Allah da kuma haƙƙin wato halittansa.
نعم.
Fa yasiluna ma bainahum wa bain rabbihim bi ubudiyyatihi, sai ka iske suna sadar da abin da ke tsakaninsu da tsakanin ubangijinsu ta hanyar ubudiyya.
نعم.
Kenan su bauta mai shi kadai, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya.
نعم.
Wal qiyam bi ta'atihi, haka kuma ta hanyar yi mai da'a.
نعم.
Wal inabati ilaihi, da kuma inaba.
نعم.
Mecece inaba? Yace wa ma yatadhakkaru illa man yunib. Inaba mai da lamari zuwa ga Allah. An gadi wa anibu ila rabbi, gaba ɗaya ka cokan kuma da komai zuwa ga Allah, shine inaba.
نعم.
An gane ko? Eh, wa khara raki'an wa anab misali. Wa tawakkuli alai, da kuma dogaro da shi. Wa hubbihi, da san shi shi Allah azza wajal, wa khawfihi, da jin tsoron shi, wa raja'ihi, da ƙaunar shi, wa taubati ilaihi, da kuma tuba zuwa gare shi. Allahumma tubna ilaik. Wal istikanati lahu, da kuma yankwashewa ga Ubangiji. Al istikana, ya ka yankwashe shine kawai ka marerece masa ai.
نعم.
Ka yi rauni, ka marerece, shine istikana.
نعم.
Ka yankwashe gaba ga Ubangijinka, yadda fulawa ke yankwashe in ta rasa ruwa. In fulawa ta rasa ruwa ta yankwashe, kai ma kana tsoron zunubinka, shine rashin ruwanka a nan, sai ka yankwashe gaban Ubangiji misali. Araftum? Wal khudu'i, da kuma dai ainihin wato marerece masa. Yankwashewa, marerecewa, kalmomi ne sashi na shiga cikin sashi, duk dai su nuna ina ba zuwa ga Ubangiji. Wazulla, duk kalma ɗaya ce, da kaskantuwa gare shi.
نعم.
Wali itirafi lahu bi ni'matihi wa shukrihi alaiha, da itirafi, furta yadda da ni'imar Allah da ya maka, ya Allah ya min kaza, ya min kaza, ya labun al-itiraf.
نعم.
An gane ko?
نعم.
Itirafi da ni'ima mad'at na ƙara maka ai.
نعم.
Amma me ke faruwa yau? Zaka ɗauki misali, sai ka ga mutum a kasuwanci, ran da kasuwa take garawa ana samun riba masha-masha, nasha-nasha, sai ka yi shiru,
Ba a faɗa.
Ba faɗa. Da zaran kasuwa ta fara ainihin cunkuyar burji, lamari ba daɗi, sai ka ji ihu, wallahi ban zo masallaci ba, wallahi kayana ne ba. A lokacin da ya samu ya yi shiru, lokacin da ya rasa ya fi kowa kuka.
نعم.
Innal insana khuliqa halu'a, idza massahu sharru jazu'a.
نعم. وإذا الله أكبر.
Masal khair. Haka Allah ya ce. Mutum an yi shi mai ciwon kwaɗayi, in ya gamu da sharrin jazu'a, mai yawan raki, alkhairi manu'a, ƙanƙabu sai ya hana.
نعم.
To yani malam ke cewa waɗannan abubuwa dole sai da su wajen gode ma Allah kan ne masa. Wal iqrari bil khati'ati wal istighfar minha, da kuma iqrari da kuskure.
نعم.
Ka gane? Mutum ya san ya laifi, ni mai laifi ne, kai ma haka, duka masu laifi ne mu. To kai iqrar, Ubangiji ina iqrari akan laifina, zalamtu nafsi. Ka tuna addu'ar bawan Allah, annabin Allah da aka yi jifa da shi a kogi, kifi ya laƙume shi. Wane ne?
Yunus, Annabi Yunus.
A cikin addu'arsa akwai iqrari mai ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu. To kenan kaga da ya ce min da yayi iqrari kenan. To wannan shi suke kira confessional statement, yani kai confessing, ma'ana ka tabbatar da laifinka. Duk wanda ya ce ai shi baya laifi, sai mu ce to kai ɗaya Bari da ka ce ba ka yin nan, ka yi ɗaya mafi kuma munin laifi kenan.
Gaskiya ne.
Saboda mutumin kirki kullum yana ma kansa kallon mutum ne mai kusuri haƙƙin Allah. Inda za a ce kana cikin Ka'aba baka taɓa fitowa ba tun da ka balaga har ka mutu, ba ƙarshen ibada kenan ba? Dole sai ka yadda ka kasa. Domin ni'imar da ka samu ta zama a cikin Ka'abar, ka biya Allah ne wannan?
Ina.
To shi yasa zaka iya samun wani a inda sabon Allah gashi nan baje-baje. In zaka ɗauki misali zan bayar ɗaya daga cikin garuruwa da muke da su a kudancin Najeriya, aka ce ka ga tsiraici, mata, waye da sauransu, da shi da wanda ke zaune a Madina, sai ka ɗauka eh wanda ke Madina a yana aljanna ne misali, ta fuskar kame kai gabarin abin da yake ba.
Gaskiya ne.
Amma ka iya samu wanda ke Madina kuma lalatacce ne, dan wuta ne, wancan kuma dan aljanna ne.
Gaskiya ne.
Ba zai yiwu ba. Madinan bai bata haƙƙinta ba, ya ci mutuncin zama a cikinta, bai kimanta ta ba, to bai masa amfani ba.
Gaskiya ne.
Shi kuma wancan da ke inda ke cike da ɓannan ya yi taƙawa, ya yi jihadi, ya yi rigima da zuciyar shi. Ashe mas'ala ce ta waɗannan abubuwa da aka faɗa gaba ɗaya: al-istikana, al-khudu, al-dhilla ko al-dhilla, at-tauba, al-i'tiraf wa shukr min waɗannan su ne. Sannan wal iqrar bil khati'a wal istighfar minha, da neman gafara daga ainihin zunubi. Fa hadhihi hiya al-wasla. Malam ya ce lokacin da kaji Allah ya ce walladhina yasiluna ɗin nan, to ga waslan nan. Wannan shine ma'anan sadar da abin da Allah ta'ala ya yi umarni da ayi bainar rabbi wal abdi, tsakanin bawa ko kuma Ubangiji da kuma bawa.
Na'am. وقد أمر الله بهذه.
An karanta? Wa qad amara Allah bi hadhihi al asbab, Allah ya yi umarni a bi waɗannan sabubba allati bainahu wa baina abdi, waɗanda suke tsakanin shi Allah ta'ala da kuma ainihin bawansa, an tusala, cewa a sadar da su.
Alhamdulillah, lokaci yayi.
Hana lokaci? To shi kenan. To yan uwa musulmi, za mu tsaya nan, da yadda Allah za mu ɗora a gaba ta gaba. Wassalamu alaikum.